Biyar da ChatGPT yake yi shine nan fassara kalmomi. Ba fa shi ba application bane ma translation, amma dai yana fassara kalmomi, domin dukkan wani yare da ake yi, in dai kana da wani yare wanda wannan yaren ya kasance yana kan system, yana kan na'ura, kuma yana kan irin Google Translate da sauransu, to in dai har ka saka masa wannan kalmar da ta danganci wannan yaren, to tabbas zai fassara ko kuma ya maka magana da wannan yaren, domin ChatGPT yana da connection da Google Translation, domin dukkan wani abu da zaka faɗa masa, to zai fassara wannan abun ne zuwa ga wannan yaren naka, musamman ma idan yanda zaka yi fassararsa a Google Translate, to shi ma zai fassara maka shi, ya fassara maka, ko kuma ya gyara maka wasu kalmomi, ko kuma ya nuna maka cewa ba haka ake faɗin wata kalma ba, da yadda ake faɗin wata kalma, da yadda kuma idan kai kuskure akan wani rubutu ko wani abu haka, zai gyara maka. Zai iya maka wannan abu mai matuƙar muhimmanci, wanda kuma taimako ne wanda zaka iya ɗaukar wani, sai ka ɗau wani ya maka. To ka sani AI na ChatGPT ɗin nan zai iya maka, ya iya gyara maka, ya iya solve maka komai da komai. Kuma sannan zaka iya yin amfani da shi daga kaiwa zuwa wani yare, daga wani yare zuwa wani yare. Zaka iya yin amfani da ChatGPT wajen wannan. Shi yasa kowane yare yake, zaka iya ChatGPT tambaya da kowane yare kake. Abin.